رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwana musulmi, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin nufatansa da horewarsa yake sauwaƙe ma bayansa mummune damammaki na alkhairi. Daga ciki akwai zama a masallaci da bibiyan Alƙur'ani mai girma, ana lalabo ma'anoninsa domin ya zabarar mu yi aiki da abin da muka fahimta na gaskiya. A har kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zukata masu kiyaye gaskiya, da harasa masu faɗin gaskiya, da gaɓuɓɓa masu aiki da gaskiya.
Amin, amin.
Shekara ta 1447, wanda a kida miladiya ina jin yau 8 ga watan 3 shekara ta 2026. Mun dawo domin ci gaba da bibiyan ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma gwargwadon hali. A jiya mun ƙarƙara bayani akan isti'aza, wanda muka shiga batu akan basmala. Kafin mu ɗora, akwai waɗansu tambayoyi guda biyu, ko kuma in ce waɗansu takardu guda biyu, domin tambaya ta takarda ta farko ba tambaya ba ce. Takarda ta farko tana batu ne akan neman addu'an 'yan uwa musulmi akan wani yaro da aka haife shi ko yarinya da aka haife ta, amma tun da aka haife ta tana cikin halin rashin lafiya, ba ta iya zama, ba ta iya tafiya, irin waɗannan da akan haife su da wani nau'in lalura daga cikin lalurori. To ana neman 'yan uwa musulmi su sanya ta cikin addu'a, Allah maɗaukan sarki ya tada kafaɗunta, ya ba ta lafiya, ya yaye mata dukan abin da ya dame ta, da sauran ɗaiɗaikun musulmi da suke da damuwoyi daban-daban. Allah maɗaukan sarki ya ba da mafita.
Amin.
Na biyu yana tambaya cewa Allah ya ƙara malam lafiya da kwanaki masu albarka.
Amin.
Da Allah malam, ina so a yi min ƙarin bayani akan zakka, domin ina jin mutane da yawa yanzu sai su ce in ka cire zakka ‘yan uwanka ya fi dacewa ka rabawa. Allah ya biya da gidan aljanna. To amin ya rabbal alamin. Kamar tambayin sa yana son ya ce ne suwa ake ba zakka. Zakka Allah subhanahu wata'ala shi ya raba ta, ya faɗi wanda yake so a ba mutum takwas a cikin suratul Tauba, wanda a farko ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Allah madaukan sarki ya faɗi waɗanda za a ba zakka. Idan ɗan uwanka ya faɗo a cikin wannan zubin, ya cancanci zakka, bal ya ma fi cancantar zakka, saboda ata zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Wanda kawai shari'a bata yadda a bashi zakka ba shine wanda haƙƙin ciyar da shi ke ƙarƙashin ka, kamar matanka, kamar ƴaƴanka kafin su zama sun dogara ga kansu. To ba za ka ɗibi zakka ka ba su ba, domin idan ka ba su zakka, ka ba da zakka da hannun dama ne, ka karɓa da hannun hagu. Wanda ya ba matan shi zakka, ya ba ta miliyan 2, to ai shi za ta soma nama da farfesu suna ci, ko ba ka ba ne? In ta ɗan ga ɗan wani takalmi da ya ba ta sha'awa, ta ce bari in sai maka. In ta ga wata hula da ta burge ta, ta ce bari in sai maka. To shi da yake cin kayan shi kenan. To haka nan kuma idan ka ba 'ya'yanka, to ai dama ciyar da suna wuyanka. Kamar wani wayo ne kai Bari in ba ku wannan saboda in rage maka yana wani nauyi. In na ba ku wannan zakka, kaga ba maganan kayan sallah. Cikin kuɗin zakkan za su yi kayan sallah, kaga ka rage ma kanka wani nauyi ne a fakaice. Amma duk wanda haƙƙin ciyar da shi ba yana wuyanka ba ne, to idan ka bashi zakka yayi. Ko wanka ne, uwan ku ɗaya, uban ku ɗaya, amma iyalin shi daban, iyalinka daban. In ka ɗibi zakka ka bashi yayi. Ka sauke haƙƙin Allah kuma ka sadar da zumunci. Matan Sayyidina Abdullah dan Mas'ud, Zainab, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan na fitar da sadakan dukiyata, ta ma ce ma Ibn Mas'ud din ne mijinta kenan, ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan na tashi fitar da zakan dukiyata, idan na baka yayi, a matsayin shi na mijinta. Yace ni ne zan tambayi miki? Kada Allah ya saki tambaya. Yana da izzatun nafs.
Allahu akbar.
Ba shi da kaskancin zuciya.
Allahu
Haka ake son musulmi zama yana da izzatun nafs. Idan zaka bani, ni ne zan je ina tambaya wai zaka bani? Kada Allah ya saka bayar. To ita din sai ta je sai ta tambaya, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata cewa idan kika ba mijinki, to a wannan lokacin kin yi sadaka kuma kin sadar da zumunci, kuma ko ba komi dai za a ƙara samun ƙauna da soyayya na zamantakewa. Don tahadu tahabu, Annabi ya ce ku yi kyauta sai ku yi soyayya. To wacce ta ɗibo tallafin dukiya ko na zakka ko na sadaka ko na kyauta ta ba mijinta, ai ta kira ma kanta ƙauna da soyayya. Me yasa ya halasta mata ta ba miji? Saboda ai ba haƙƙinta ne ta ciyar da shi ba, amma shi ba zai bata ba domin haƙƙinta ne Ya ciyar da ita.
ya ci da ita.
So da haka idan ƴan uwanka sun cancanci a ba su zakka, babu laifi a ba su, bal ma basun ya fi mahimmanci, ya fi mahimmanci saboda suna da wani haƙƙi a cikin dukiyarka. To idan baka iya ba su na kyauta ko na sadaka na yau da kullum ba, to ka ba su cikin haƙƙin Allah. So idan suka zama cikin faƙirai, lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, masu aikin tattara zakan kenan, su ne al amilina alaiha. Shi wannan komin kuɗin shi ma ana ba shi zakka, komin kuɗin shi, amma yana cikin kwamitin zakka, to ana ɗiba cikin zakkan a bashi. Me yasa? Saboda kar a yi rashin gaskiya wurin tattara zakka. In ba a bashi, ya ga yana tara kuɗaɗe masu yawa, amma yadda ya kawo haka za a karɓe su a raba ma jama'a. To gobe wani sai ya fara tunanin, kai, irin wahalar nan da nake fa, wallahi ni ma dai bar dan ɓoye wani abu. To da a bari sai mutum zuciyar shi ta lalace, to a bashi cikin girma da arziki, ko da bai da buƙatar ta. In aka bashi, in ya so ya sadaka da ita, shi ma ya kai cikin dangin shi. Shine wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zukatansu, ko dai ana son su musulunta, ba musulmi ba ne, ko kuma ko da ba musuluncin su ake so ba, amma ana tsoron kar su cutar da musulmi. Ga wani sarkin arna, in aka bashi, aka ɗibi dukiya mai yawa, an bashi shanu guda 10, an bashi tumakai guda 100, to zai hana mabiyan shi kar su cutar da musulmi. Ya zama al-mu'allafatu qulubuhum. Ila an fahimta. Arne ne kuma fa, kuma ka za a ɗiba cikin dukiyar zakka a je a bashi. Shine wal mu'allafatu qulubuhum. Sai wal gharimin ko Wa fi riqab, wurin yantar da bayi.
fi riqabi.
Ga wani an yi kidnapping din shi, an ce ba za a yantar da shi ba sai an biya miliyan 5. To kana iya ɗauka cikin dukiyar zakka ka ba da miliyan 5 ɗin. Wannan mun yi kiyasi ne akan bauta. A wancan zamani bauta ake nufi. To a wannan zamani ai babu bautan da ya wuce kidnapping. Duk yadda kake jin kana da yanci, zuwa an jima kana iya jin ana cinikinka, kamar yadda ake cinikin bawa. A kawo miliyan 20, a ga Allah ku yi mana sauƙi, za mu ba da 2, to ku ƙara, to ku dai je ku yi tunani zuwa safi. Kamar yadda ake cinikin bawa haka ake cinikin mutum. To kuma galibi waɗanda ake kama ɗin talakawa ne, ba su da komai.
Sai an sassai da abubuwa. To idan kana da hali ka ba da cikin zakka, babu laifi. Shine ma'anar wa fir riqab wal gharimina, da wanda ba shi ya mishi yawa. Kaman wa kenan? Kamar ma'aikata gwamnati. Duk ma'aikata gwamnati ba shi ya musu yawa, saboda abin da suke da shi shine albashi. Albashi, bashin ne aka ƙara alu da lam. Albashi kullum cikin bashi yake, da haka duk bashi ya gigita shi. To ma'aikacin gwamnati idan ka ɗauki zakka ka bashi, yayi daidai. Shine algharimi. Galibin mu ga mun duk cikin bashi muke. Har Hausawa da abin ya musu ƙiƙiƙaƙa sai suka ce bashi hanji ne a cikin kowa. An farsa mafita ne fa, wai hanji ne a cikin kowa, saboda dai ya zama ba abin kunya ba ne. To kuma nan da wanda zaka ɗaga ka ce ba abin shi bashi, ai yana da wahala, sai dai 'yan matasa matasa. Akwai wanda yana cin bashi amma bashin banza. Zai ci bashi ya sa data. Me zai yi da datan? Kawai kalle kalle Facebook, Twitter, waye, kawai iya abin da zai ke. Fa ana bin, ana ba mai bashi. Wal gharimina, sai mene?
Wa fi sabilillah.
Wa fi sabilillah, ana ba da zaka a cikin al'amarin fagen yaƙi. Za a je yaƙi, za a shirya mayaƙa ko kuma masu da'awa a tafarkin Allah. Ana neman a shirya masu da'awa, za a tura su ƙasashen Turawa ko ƙasashen Maguzawa, ko za a tura su inda ahlul kitab. Ana neman a ba su abin nan sosai, a samar musu da guzuri, a samar musu da kayan aiki, littattafai da za su yi bincike, kwamfuta da za su yi bincike, data da za su yi bincike. Duk wannan yana daga cikin abin da ake ba da zakka saboda shi. Yana daga cikin abin da ake badawa. Har ɗaliban ilimi sun cancanci a ba su zakka, waɗanda suke hijira daga garuruwansu su zo wani gari, su ma ɗiba a ba su cikin dukiyar zakka, su ci, su sha, su sutura, su biya kuɗin makaranta. Shi ne fi sabilillahi. Sai wabni sabil, yan tafarki, matafiyin da guzuri yanke mishi. Addinin Musulunci bai kau da kai daga gare shi ba. Ya ce a je cikin dukiyan baitul mali na zakkan jama'a a samu a bashi abin da zai kai shi garinsu. Kana iya samun wani mai arziki, amma a yi mishi wasoso ko dukiyar shi su zube, musamman a waɗancan shekaru. Ko a yanzu ma ana iya samun wanda ke riƙe da kuɗi a hannu, gashi da kuɗaɗe, amma kuma an ɗauke kuɗin ko kuɗin sun ɓata. To ana iya ɗiba cikin zakka a bashi. Ala ayi hal dai, ita zakka ana ba da ita ga makusanta, ga mazumunta, ga maƙwabta, ga sauran talakawa, in dai sun shiga cikin asnatu thamaniya, nau'o'in nan guda takwas da Allah subhanahu wata'ala ya ce a ba su zakka. Wanda ba a ba shi zakka kawai shine wanda haƙƙin ciyar da shi ke wuyanka, shike. Allah maɗaukan sarki ya rufa mana asiri.
Amin.
A jiya mun ɗauko bayani akan albasmala, wanda mun ji cewa lafazin bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, wato yayin da bawa yi isti'aza, ya fatattaki shedan, ya nisanci shedan, ya raba kanshi da shedan, to me ya kamata ya a wannan lokacin? Shine ya rungumi hanyar Allah, ya nemi taimakon Allah. A babin waɗansu tagwayen kalmomi da suke amfani da ita, a takhliya wa tahliya. Duk lokacin da ka zo akwai waɗansu abubuwa guda biyu, sai ka samu a takhliya, ka kore, ka wofinta, sannan sai a samu a tahliya, ka caɓa kwalliya, ka sifantu, ka ɗabi'antu. Shi ke la ilaha illallah, kalman shahada. La ilaha takhliya ne, illallah tahliya. Wato idan ka kore mummuna, sai ka tabbatar da kyakkyawa. To shi ne aka yi a nan wurin, yayin da kai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana sa ran ka nisanci shedan, shedan yi nisa da kai, ba zai hana ka kusantan Allah ba. To a wannan lokaci ne ya kamata ka yi?
Sai ka rungumi Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai ka zo da lafazin Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka yi bayani, ba'un ɗin nan na farko ba'ul isti'ana ce wa tabarruk wa tayammun. Ba ce wacce ma'ananta shine ina mai fakewa a wurin Allah, ina mai neman tabarruki, ina mai neman taimakon Allah akan abin da na tasa a gaba. Shine ma'anan wannan bismi ɗin. Ismullahi, kamar yadda muka yi bayani, mufradun mudaf ne, bai cire kowanne daga cikin sunayen Allah ba. Da haka yadda ka ce bismillahi, ina runguma sunan Allah, ina makalkale ma sunan Allah. Wanne ne sunan Allah? Kowace suna da ta tabbata cewa suna ce ga Allah, to na makalkale mata, na rungume ta, na riƙe ta bil haqq, ina mai neman tubarriki, ina mai neman taimakon Allah subhanahu wata'ala. To amma ba a kawo muta'alliq bihi din ba. Ka ce ne bismillahi ar-rahmanir rahim, ya rahama ne jin kai. To ka ce ina neman taimakon Allah, ina neman albarkan Allah mai rahama mai jin kai, akan me? Ai baka faɗa ba. Shi yasa sai malaman nahawu sai suka yi taƙadiri guda biyu. Taƙadiri na farko taƙadirin ism, taƙadiri na biyu taƙadirin fi'il. Ya zai zama kenan? Idan ya zama taƙadirin da kai taƙadirul fi'il, kaman kana cewa kenan aqra'u bismillahi, ila an gane, wato aqra'u ina fara karatu, abtadi'u qira'ati, ina fara karatu. In karatu zaka yi, ina fara karatu ina mai raɓuwa a sunayen Allah, ina mai neman albarkan abin da neman taimakon Allah. Kaga ka kaddara aiki, wato aikin da zaka yi shine karatu. In kuma rubutu ne, aktubu bismillah, ina rubutu da sunan Allah. In kuma shiga za ka yi, adkhulu bismillah. Bi ma'ana duk lokacin da ka ce bismillah, to taƙadirin in ka kaddara fi'ili ne, ka ratayar da shi da wani aiki, to kana nufin aikin nan da zan yi, to na raɓu da sunayen Allah, ina mai neman albarka, ina mai neman taimakon Allah. Ko kuma ya zanto ka yi taƙadirin ism, suna, sai ya kasance bismillahi abda'u, kamar ka ce kenan bismillahi aqra'u, da sunan Allah na fara karatu, wato na raɓu da sunan Allah, ina mai fara karatu domin neman albarka da neman taimako. Bismillahi adkhulu, da sunan Allah nake shiga, ina shiga ne na raɓe da sunayen Allah, ina mai neman albarka da kuma alkhairi da kuma taimakon Allah. Ala ayyi hal, duka taqdir ɗin guda biyu ba nisa suka yi da juna ba, kusan duk dai abu ɗaya suke magana akai, kuma duka Alƙur'ani mai girma ya zo da kwatankwacin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce bismi rabbika, sai Allah shi da fi'il, iqra bismi rabbika, yi karatu da sunan Ubangiji. A wani gurin sai ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majriha, sai gabatar da ism, bismillahi majriha, tafiyan wannan jirgin ruwan da sunan Allah ne. Ala ayyi hal, duk dai wanda dai ka ɗauka, kawai dai malaman nahu ne suke tattauna, amma duk dai ma'ana ɗaya ne, abu ɗaya yake magana. To shine bawa ya ce Bismillahir rahmanir rahim, na raɓu na faki a wurin sunayen Allah, ina mai neman taimako da neman albarkan abin. Sai kuma ka ƙara sifanta Allah da sifan Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah shine mai rahama mai jin ƙai.
Lafazin Ar-Rahman da Ar-Rahim sunaye ne kuma sifofi ne guda biyu waɗanda aka tsatso su daga sunan Allah na sifan Allah ta rahama. Da Ar-Rahman da Ar-Rahim duk cikansu an tsatso su ne daga sifan Allah ta rahama. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Allah subhanahu wata'ala yana da cikakkiyar rahama. To daga nan aka samo Ar-Rahman ala wazni fa'alan, Ar-Rahim ala wazni fa'il. Lafazin Ar-Rahman ya fi cika, ya fi nuna girma da yawa da faɗi. Wato ina fakewa da sunayen Allah, musamman sunan Allah na Ar-Rahman, mai yalwatacciyar rahama, mai gamammiyar rahama, mai faffaɗar rahama, rahaman da ba ta da iyaka. Shine ma'anar Ar-Rahman.
Alhamdulillah.
Yarhamukallah. Ar-Rahim kuma Allah shine mai jin kai. Malamai sun ta ƙoƙari su tantance meye bambanci tsakankanin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Waɗansu malamai, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya ce, waɗansu sun ce duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. Ar-Rahman da Ar-Rahim duk dai asalinsu daga Ar-Rahama ne, kenan duk abu ɗaya ne. Waɗansu malamai suka ce ba abu ɗaya ba ne. Ar-Rahman, kamar yadda muka kawo ala wazani fa'alan, duk sunan da ya zo a irin wannan wazanin yana nuni akan cika, cika da yalwa da faɗi. So da haka Ar-Rahman, Allah shine mai yalwatacciyar rahama, mai faffaɗar rahama, mai gamammiyar rahama. Ar-Rahim suka ce ita kuma ma'anarta shine mai keɓantacciyar rahama ga mummunai ranar tashin alkiyama. Ar-Rahman gamammiyar rahamar Allah wacce ta haɗa mummunai da kafirai da mutanen kirki da mutanen banza, ta haɗa halittun sama da ƙasa da kowa, shine ma'anar Ar-Rahman. Amma Ar-Rahim ma'ananta shine keɓantacciyar rahama ce ga mummuni ranar tashin alkiyama. Abinda waɗansu malamai suka bambanta ke, sun kafa hujja da kasancewan da faɗin Allah subhanahu wataala, wa kana bil mu'minina Rahima.
rahima.
Allah dangane da mummunai mai rahama ne. Rahim, sai amfani da lafazin rahim, bai amfani da lafazin Rahman ba. Suka ce bambancin su kenan. Amma malamai masu ta haƙiƙi suka ce wannan ba shine bambancin ba. Ar-Rahman da Ar-Rahim duka sifofin rahama ne ga Allah, kuma suna aiki a duniya, suna aiki a lahira. A cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ma Allah jinjina, yace: "Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma." Allah, kai ne Rahman a duniya da lahira, kuma kai ne Rahim a duniya da lahira. Kenan Rahman ba gamammiyar rahama ce ga kowa a duniya ba, Rahim a lahira. Kamar yadda yake Allah yake Rahman a duniya, haka yake Rahim a duniya. Kamar yadda yake Rahman Rahim a lahira, haka yake Rahim a duniya. Duk abu ɗaya. Sai dai bambancin su, suka ce Rahman tana nuni zuwa ga cikan Allah a sifan shi na rahama. Duk wata ni'ima da ka ganta a duniya ƙarƙashin rahamar Allah ne, ƙarƙashin sunan Allah ne na Ar-Rahman. Duk wata iska da ka shaƙa, ƙarƙashin sunan Allah na Ar-Rahman. Duk wani ƙwayan abinci da ya taɓa faruwa a duniya, ƙarƙashin sunan Allah na Ar-Rahman. Duk wata ruwa da ka gani ana sha a duniya, ko mutum ya sha, ko dabba ta sha, ko aljannu su sha, ƙarƙashin sunan Allah na Ar-Rahman. Duk wata itaciya da ta yi ganye, ganyen na kaɗawa, ana samun iska mai daɗi, ƙarƙashin sunan Allah na Ar-Rahman. Duk wani tausayi da ka gani kaji, yau ka ga wata mata ta yi haɗari ko wani mutum ya haɗari, ka tausaya mishi, ka ga wani matalauci, ka tausaya mishi, dabba ta ga ‘yarta tana shan sanyi, ta lulluɓe ta, duk ƙarƙashin Sunan Allah na Ar-Rahmani. To amma yayin da wannan rahama ta sadu da bayi, to ya zama sifan Allah na Ar-Rahim. Ila an gani, Ar-Rahman sifantuwan Allah da sifan rahaman cikakkiya. Ar-Rahim lokacin da rahaman ta sadu da bayin Allah. Amma Ar-Rahim ba ta takaituwa akan mu'mine kawai, saboda wata ayan ta ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Bai ce lil mu'minina ba, bin nasi, Allah dangane da mutane gabaki ɗaya, la ra'ufur rahim, mai ra'afa ne kuma mai rahama ne. Kenan da kafiransu da mummunansu da fasikansu da mutanen kirkinsu, duk rahim ɗin Allah subhanahu wata'ala ta tattara su. To da haka a taƙaice dai bambancin su shine Rahman cikan Allah a wurin sifofi na rahama da dangoginta, Rahim lokacin da rahamar Allah ta sadu zuwa ga bayi. Yayin da kake jin kishi ka samu ruwan da zaka sha, sifan Allah ta Ar-Rahim ne ta tasiri. Yayin da kake neman tufafi, Allah ya tufatar da kai, sifan Allah ta Rahim ne ta tasiri. Yayin da kuke roƙon ruwa kuka samu, sifan Allah ta Rahim ita ce ta tasiri. Haka nan za ka kiyasta sauran. Duk wata ni'ima da ta faru a ban ƙasa, to ta faru ne ƙarƙashin sifan Allah ta Ar-Rahim, domin Allah shine Ar-Rahman, ya cika ga waɗannan sifofi masu albarka. Ilimin fahimci wannan a takaici. To shine bawa ya raɓi da sunayen Allah, musamman sunaye waɗanda suke nuni akan rahamar Allah subhanahu wataala, yana mai neman tabarrukin Allah, yana mai neman taimakon Allah subhanahu wataala akan abin da ya tasa a gaba. In karatu ne karatu, in rubutu ne rubutu, in ma duk ko menene zai yi. Nassi ya zo da cewa kusan duk abubuwan da za ka yi na alkhairi kai bismillah. Ko ci, nassi ya zo akan bismillah, ko sha, ko saduwa da iyali, ko shiga ko fita gida, ko shiga ban ɗaki, duk nassi ya zo da su akan cewa ana yin bismillah, ko kuma lokacin kwanciya a shimfiɗa. To duk abin da nassi ya zo akan a yi bismillah lokacin da za a yi, shine duk wani al'amari mai girma kawai shari'a ta shar'anta maka bismillah. Za ka cire riga, bismillah. Abin hawanka ta lalace, bismillah. Wani abin hawan shi ya lalace, sai ya ce ta isa shaitan, kai Allah wajen shaitan. Annabi ya ce kar ka ƙara faɗin haka, in ka faɗa ka shaitan zai riƙa jin girman kai, zai riƙa jin kenan ya isa, ya sa ko a bari, ya sa a yi ko a bari. Ila an gane. To maimakon haka duk abin da za ka yi ce bismillah. An gaya mana labarin wata baiwan Allah a wannan zamanin, aka ce ita ta yi riko da bismillah, duk abin da za ta yi sai ta ce bismillah, ko shiga ɗaki ko fita ko kwanciya ko mene. Aka ce sai mijinta yana jin zafin ita ko sai ta yi bismillah. Sai ya ce zai kuma gwada mata, sai ya ga bayanta, sai ya ɗauko kuɗi sai ya bata, sai ya ce da Allah ki aje mu. Ta ce bismillah, ta karɓa. Ta je ta buɗe wani guri ta ce bismillah, ta aje. Shi kuma sai ya fakaici idanta, sai ya je sai ya ɗauke kuɗin. Wai yana nan yana son ya nuna mata ne cewa nan bismillah da ta yi riƙo da shi ta sassauta ta zafafa. Sai ya ɗauke kuɗin. Da ya tabbatar da ya ɗauke kuɗin, sai ya zo sai ya same ta, sai ce da Allah ina kuɗin da na baki, ɗauko mu. Ta ce bismillah, ta buɗe sai ta ɗauko kuɗi. Tana ba shi ce wallahi tallahi ba nawa ba ne, wallahi tallahi ba nawa ba ne. Daga lokacin ne ya gane tasirin bismillah.
Allahu akbar.
To da haka in ka riƙe Allah, Allah baya wofintar da nashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kun taɓa ganin wanda ke wofintar da masoyi?
Na.
Walillahi al-mathalul a'la.
Eh, Allah.
Ce dai Allah subhanahu wataala, babu yadda za a yi ka nemi kusanci da Allah, Allah ya ba da kai.
Allahu akbar.
Ka nemi kusanci da Allah, Allah ce a in ka nemi kusanci da Allah shibran, shi Allah zai nemi kusanci da kai zira'an. Kai tuƙa guda kai aiki kana son ka kusanci Allah, To shi Allah zai kusance ka gwargwadon zira'i ɗaya. Idan kai aikin da ya kai matsayin zira'i ɗaya don ka kusanci Allah, shi Allah zai kusance ka gaba guda. In ka zo ma Allah da tafiya, shi Allah da sassarfa zai zo maka. Wato shi Allah yana son ya sadar da kai da rahamansa da gafaransa da taimakonsa sama da yadda kai kake fatan ka samu rahaman Allah da gafaran shi da falalansa.
Allahu akbar.
Shi yasa cikin Qur'ani ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba shi da bukatun ya muku azaba.
Allahu akbar.
In dai za ku yi imani ku gode ma Allah, to Allah subhanahu wataala ba shi da bukatun ya muku azaba. To Allah ya datar da mu.
Amin.
To malamai dai sun yi bayani akan bismillah cewa duk abu mai daraja ana son ka fara yin bismillah gwargwadon yadda nasi ya zo. Abubuwan da nasi ya ce a yi bismillah, abin da nasi bai zo ya ce a yi bismillah ba shikenan, sai ka yi abin da nasi ya zo da shi ya ce a yi. Sun ƙara tattauna cewa shi bismillah nan cikin dalilan da yasa ake zuwa da bismillah baya ga neman tubarruki, ku bashi, a bashi a kunna. Ai lokacin zafi yanzu yayi, ba irin satin da ya wuce ba. Baya ga neman tabarruki da neman taimakon Allah, kana zuwa da bismillah kana ne saba ma tafarkin mushrikai, saboda mushrikai idan za su yi wani aiki ba sa kiran sunan Allah, sai dai su kira kishiya ga Allah. Yanzu Kirista kawai idan zai abu, bismillah yake cewa?
Na'am.
Sai dai kira sunan Jesus. To shi mushriki ne, to kai mummuni ne, kai kuma zaka kira sunan wa kenan?
Allah.
Zaka kira sunan Allah. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun.
idza hum
To kai mummuni sai ka kira sunan Allah. To kana zuwa da bismillah a wannan gaban domin ka saba ma tafarkin mushrikai, saboda su innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sannan kana zuwa da bismillah domin ka ƙara nuna ma Allah gajiyawarka, ka nuna ma Allah kwaɗayinka. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kana ƙara jaddada ma Allah cewa ya Allah, ni matsiyaci ne, matalauci ne, ban da komai, amma ya Allah kai ne mai shi, kai ne mai yalwansa, kai ne mai kyauta mai faɗi. Ya Allah, yanzu ina fakewa a gurinka, ya Allah ka bani. To duk cikin amfanin zuwa da bismillah kenan. Sannan dai aƙalla kana ikirari da uluhiyar Allah subhanahu wataala, saboda kai amfani da lafazin Allahi, bismillah. Allahi ma'anin shi shine daga al'ilaha ne. Al'ilaha, al'ilaha ma'anin shi shine al'ibada. Da ka at-ta'alluh shine at-ta'abbud. Lafazin Allahu shine al-ma'bud bi haqq. Shi wannan sunan ba a kiran kowa da shi sai Allah. Allahu saɓanin al'ilahu, ila an gane. Allah wannan ya taƙaita ne akan al-ma'bud bi haqq wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ana iya amfani da lafazin al'ilah, ma lakum min ilahin Ghayruhu.
ghayruhu.
Akwai ababen bauta, amma akan cancanta? A'a. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Allah shine abin bauta akan cancanta, to shine Allah. Amma al-ilahu yana iya ɗaukan abin bauta na gaskiya, yana iya ɗaukan abin bauta na ƙarya. In aka samu gunki, sunan shi ilah. In aka samu masu bautan kuɗi, sunan shi ilah. In aka samu mai bautan zuciyarsa, sunan shi ilah. In aka samu mai bautan malamai, sunan su ilah. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ashe sun riƙe su aliha ke. Da haka akwai aliha koma bayan Allah, amma Allah alaman ala zatil ilahi. Shi wannan duk inda ka ji an ambaci sunan Allahu, to kai tsaye da directly ana nufin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, zatin Allah mai cike da alkhairi, mai cike da albarka, shine ma'anan Allahu.
To lokacin da ka ce bismillahi ar-rahmanir rahim, kana ƙara tabbatar ma Allah da sifansa ta uluhiyya. Allah maɗaukan sarki shine abin bauta wanda yake babu wani abin bauta akan cancanta sai shi subhanahu wata'ala. A taƙaice kuma dai a jumlace, ma'anan Bismillahir rahmanir rahim, ina raɓewa, ina fakewa da a gurin sunayen Allah gabaki ɗayansu, musamman sifofi na rahama da jin ƙan Allah. Ina mai neman albarka da alkhairi da kuma neman taimakon Allah akan abin da zan yi. Ina fatan yadda zan fara, Allah ka taimake ni in cika. Ina fatan in na fara na cika kuma, Allah ka karɓa daga gare ni. Shine ma'anan Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a musulmi, kila mun fahimci wannan.
Na'am.
To idan mun gane wannan, sai mu shiga Fatihatul Kitabi kai tsaye. Bari malam ya sake karanta mana Fatiha din, tunda zai a'udhu billahi, zai bismillah litabarruki wal isti'anati wat ta'zimi wa taqrir al uluhiyyati lillahi ta'ala, duka dai abubuwan da muka faɗi.
Na'am.
Sannan sai malam ya karanta mana Fatihatul Kitab. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Amin.
Wannan sura ita ce Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab tana da sunaye da yawa. Wannan sura mai albarka tana da sunaye da yawa. Waɗansu malamai sun ce tana da sunaye sun kai 10 sha wani abu. Shi ko al'imamu Suyuti, kamar da ya kawo a cikin Al'itiqan, ya ce sunayenta sun kai guda 20 da wani abu. Sai ya rattafo sunayen. Duk da kasancewan sunayen ya haɗa da waɗansu laƙabba, ya haɗa da waɗansu sifofi, amma dai al'imamu Suyuti shi duk ya haɗe su cikin sunayen Fatihatul Kitab. Ya kai guda 20 da kusan shida ko da bakwai. Kuma gamanniyar ƙa'ida, ta'addudul asma ya dullu ala sharafil musamma.
Na'am.
Yawan sunayen abu yana nuni zuwa ga ɗaukakan abin da darajar shi. Idan ka ɗauki sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ai sunayen Allah ba su da iyaka. Ba wanda ya san iyakan sunayen Allah sai shi. Wannan yana nuna maka girman Allah da buwayar Allah da izza da duk wata sifa ta girma, ta haiba, ta rahama ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Shi ya sanya sunayen Allah ba su da iyaka. Kar ka ce to ai hadisi ya ce 99 ne, ba wai iyakansu kenan ba. An ce in ka san 99 ne a ciki, Allah yana da sunaye 99, man ahsaha da khalil jannata. Wato cikin sunayen Allah ga baki ne idan kai ihsa'in guda 99. Al-ihsa shine ka san su, ka fahimce su, kuma kai aiki da sakonnin da ke ƙarƙashin su. Shine al-ihsa, ba wai kawai haddace su da ƙwaƙwalwa kawai ba. Ka haddace su kuma ka san ma'anonin su kuma kana aiki da koyarwansu. Al-ihsa kenan. To cikin sunayen Allah idan ka san guda 99, kai musu wannan ihsa'in, to zaka shiga aljanna. Amma wa illa sunayen Allah ba su da iyaka. A cikin wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi na yaya bakin ciki da damuwa, Yana cewa as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Ashe sunayen Allah akwai sunayen da yake akwai su a littafi, akwai sunayen da yake annabawan Allah da waliyai zaɓaɓɓun bayan Allah ne kaɗai suka san su. Annabawan Allah, afwan, banda waliyai, waliyai za su ɗar sano ne daga ambata daga annabawan Allah da manzanni. Akwai sunayen da yake Allah kuma ya bar mu ilim, ya bar mu kanshi sani a cikin ilimin gaibi, ba wanda ya san su sai Allah. To wannan yana alamta maka ashe sunayen Allah ba su da iyaka. Shi yasa ko a cikin hadisin ceto manzo Allah yake cewa gobe kiyama in aka zo guri na aka ce ka neman mana alfarma a wurin Allah ai ceto, ai hisabi, annabi ya ce zan faɗi a ƙasan al'arshin Allah in kira Allah, in yi ma Allah jinjina da waɗansu sufofi da sunayen da yake nema ban san su ba, sai ranar tashin alkiyama Allah zai gaya mishi su. To kaga wannan yana gwada maka cewa sunayen Allah ba su da iyaka. To muhim dai shine ka gane gwargwadon darajar abu gwargwadon yawan sunayensa. To a ƙarƙashin nan ne Alƙur'ani mai girma ke da sunaye da yawa, domin ka gane darajar Alƙur'ani da girman Alƙur'ani bace. Ko kana gwaranci a Hausanka, to kar ka riƙa a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ba sifan mace bace. Kun san zage zage su ba su da kulan mace da namiji, ko? Ba su da wannan kulan. Riga na shine sai kana sai su riƙa musu dariya, sai ka ce riga ta, ko ba ta ba? To ko da kana yin wannan ɗin ba zunubi ba ne, kawai sai dai ba karɓaɓɓiyar Hausa ba ce wacce za a yi rubutu da ita a karanta a karantar da ɗalibai ita. Sai dai Hausan da ta zama karɓaɓɓiya tana kura da lamiri, mace a bata sifanta na mace, namiji a bashi sifan shi na namiji. Malaman Hausa duk za ga ana ka karantar da waɗannan a sakandare ai. Sai dai amma kuma abin da ka taso a ciki yaran uwa, za ga shi ba zazzagi ba abin da ya dame shi da wannan. To ko kana wannan gwarancin, kada ka zo ka ce Ƙur'ani ta ce. A'a, Ƙur'ani ya ce innahu laqur'anun karim. Yawwa, wannan Ƙur'ani namiji ne, ko kana gwaranci kar ka kai a cikin sifan Alƙur'ani mai girma. To Alƙur'ani mai girma yana da sunaye masu ɗimbin yawa, amma dai a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira Alƙur'ani da sunayen da ba su wuce guda biyar ba. A cikin sunna ya kira Alƙur'ani da Fatihatul, ya kira abin nan Fatihatul Kitab. Muna magana akan Fatihatul Kitab ne, tana da sunaye da yawa. Ya kira suratul Fatiha da matsayin Fatihatul Kitab. Baya ga na Alƙur'ani yana da sunayen shi daban, to amma Fatihatul Kitab tana da sunayenta. Shine muke magana cewa al-Imam Suyuti ya ce sunayenta sun kai guda 20 da wani abu. Amma idan ka bibiya za ka ga waɗansu wa sunaye ba ne, sufofi ne, waɗansu laƙubba ne waɗanda yake ya gudana a harshen malamai, ko dai malaman tafsiri ko malaman ƙur'ani ko malaman hadisi ko malaman fiqh, ana kiran Fatiha da waɗannan sunayen. To amma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira Fatihatul Kitab da sunan Fatihatul Kitab, Al-Fatiha. Sannan ya kira ta da As-Sab'ul Mathani, kamar da Qur'ani ma ya kawo wannan suna. Sannan ya kira suratul Fatiha a matsayin Ummul Qur'an, ya kira Fatiha Ummul Kitab. Duk waɗannan sunayen nassin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira wannan sura mai albarka Fatihatul Kitab. Me yasa ake kiranta Ummul Qur'an? Daga ji da kai kaji akwai ummu a ciki, kowa san ma'anan ummu ita ce uwa. In aka ce ummu, uwa kenan. Sai aka ce to Ummul Qur'an, me yasa? Saboda ita ce asali, duk wata sura tana gudana ne a bayanta. Kamar yadda ka san uwa ita ce asali a gida, Duk 'ya'yan gidan ana jibinta su zuwa ga uwansu ne. To haka nan duk wata sura za ka samu ana jibinta ta zuwa ga Fatihatul Kitab. Me ya ma'anan haka? Wato Fatihatul Kitabi ta laƙwanƙwame ma'ananta. Kamar yadda kuka sani, Alƙur'ani mai girma nau'i uku ne. Nau'i na farko, magana akan tauhidi da sifofin Allah, da magana akan annabta da manzanci, da magana akan wa'azoza da misalai da ƙissoshi. Nau'i na farko kenan, wanda Alƙur'ani mai girma gabaki ɗaya tattaro a kai. To wannan akwai shi a Fatihatul Kitab. Za ka ga yadda ake yabo ga Allah, yadda ake girmama Allah, yadda ake tsarkake Allah daga dukkan aibi da tawaya da naƙasa, yadda ake tabbatar ma Allah da sifofi na kamala, yadda ake sifanta Allah da kaɗaituwa a cikin rububiyya da uluhiyya da sunayensa da sifofinsa, yadda ake bayanin ƙudurar Allah akan zai tashi bayi ya hisabi ranar tashin alƙiyama. Fatihatul Kitabi duk ta tattaro akan wannan. Zaka fahimci wannan idan ka fahimci ma'anan alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Duka waɗannan ayoyi guda uku sun tattara waɗannan abubuwa. Sannan saƙo na biyu wanda ke cikin Alƙur'ani mai girma shine hukunce-hukunce, umarni da hane-hane. Abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, abu kaza a yi, abu kaza a bari. Wanda a ƙarƙashin nan ne Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta shari'o'i, ya shar'anta ibadu, ibadun nan na gangan jiki ko ibadu na dukiya, irin su sallah, irin su azumi, irin su hajji, zakka. Aka shar'anta mu'amaloli, zamantakewan 'ya'ya da iyaye, zamantakewan mata da miji, zamantakewan 'yan uwa da 'yan uwa, zamantakewan makwabta da makwabta, zamantakewa tsakankanin ƙasa da ƙasa, gari da gari, al'umma da al'umma. Kuma Allah ya fitar da ƙa'idojin da yake so dole a tsare su, kamar yadda muka yi bayani a shimfiɗa a farko. To waɗannan su ne al'awamir wan nawahi, kuma Fatihatul Kitabi ta tattaura a kansu. Za ka gane wannan idan ka fahimci ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Wannan gaban ta tattaru akan bayani akan dokoki da hukunce-hukunce da umarni da hani. To akwai shi a Fatihatul Kitab. Sannan saƙo na uku na Alƙur'ani mai girma ga baki ɗaya, wanda yake kuma akwai shi a cikin Fatihatul Kitab, shine batu akan kyawawan alƙawura da Allah yake yi ga mummunai. Zai faɗi mummunai da sifofinsu da sakamakonsu, da narko da Allah ke yi akan fasikai da kafirai da fajirai. Zai faɗi sunayensu da aikace-aikacensu da sifofinsu da makomansu, wanda a ƙarƙashin nan ake samun koyar da tsarkin zukata da gyara ɗabi'u. Wannan shine saƙo na uku, ɓangare na uku da Alƙur'ani mai girma tattaro a kai. To akwai shi a Fatihatul Kitab. Za ka fahimci wannan idan ka fahimci ma'anan siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan dalilin, tunda Fatihatul Kitab ta tattara duk saƙon da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a waɗannan takaitattun ayoyi guda bakwai, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira ta da suna Ummul Kitab ko Fatihatul Kitab. Sannan kuma an kira ta da Fatihatul Kitab saboda ko a rubutun masafi a yau, kana buɗe Ƙur'anin ka zaka ganta Fatihatul Kitab ita ce a farko. Sannan in ka tashi zaka yi sallah, ita ce zaka karanta a cikin Alƙur'ani mai girma a farko. Duk sallar da zaka yi sai ka karanta ta. To da wannan ta zama Fatihatul Kitab, ta zama Fatihatul Kitab.
Ana kuma kiranta as-sab'ul mathani, ma'anan as-sab'ul mathani bakwai da ake nanata su a cikin sallah. Babu sallan da zaka yi sai ka karanta Fatihatul Kitab. Al-mathani li'annaha tuthanna fi kulli raka'a, saboda ana nanata karatunta. Zaka karanta a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ma haka, ta uku ma haka, ta huɗu ma haka. Zaka karanta a sallan farilla, zaka karanta a sallan nafila, zaka karanta a sallan janaza, zaka karanta a sallan roƙon ruwa, a sallan idi, sallan salatu tauba, salatu tasbihi, duk nau'in sallan da zaka yi sai ka karanta Fatiha a ciki. To da wannan sai ake kiranta as-sab'ul mathani. To akwai abin da ya shafi ilimoma da yawa akan Fatihatul Kitab, tun daga kan adadin ayoyinta da inda ta sauka da falalolinta da waɗansu hukunce-hukunce da suka shafe ta. Amma kuma walillahi alhamdu wal minna, lokaci yayi, kuma nan za mu tsaya. Kuma da wannan ake rufe majalisin ma gabaki ɗayansa da sunan Allah, kamar yadda aka buɗe da sunan Allah. To kuma yau muna 19 ga wata, za a rufe majalisin da sunan Allah kenan, da kuma godiya ma ga Allah. Don da mun karanta alhamdulillah rabbil alamin, to da ka ji cewa shin alhamdu godiyar nan ma ga Allah yaushe ne take zuwa? To tana zuwa a farko, tana zuwa a ƙarshe, tana zuwa a duniya, tana zuwa a lahira. Duk ayoyin Alƙur'ani mai girma sun tabbatar da wannan. So da haka mu ma mun fara da sunan Allah da godiya ga Allah, to sannan mun kawo ƙarshe da sunan Allah da kuma godiya ga Allah. Addu'an da muke yi, duk abin da muka faɗi daidai, Allah ya karɓa.
Amin.
Ya rubuta.
Amin.
Allah ya amfane mu da shi a duniya da lahira.
Amin.
Duk abin da muka yi na kuskure, muna roƙon Allah cikin falalansa da rahamansa da gafaransa, kasancewan Allah shine Ar-Rahmanur Rahim. To ya Allah, muna fakewa a gurin rahamanka da gafaranka da jinƙanka, Allah ka yafe mana.
Amin.
Wannan majalisi a ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Dr. Jamil, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mishi ilimi mai yawa mai amfani.
Amin.
Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Ya ci gaba da amfanar da al'umma. Al'umma tana amfana da irin ilimi da lokaci da daman da Allah ya bashi. A mahaifansa guda biyu, muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Kamar watanni 4 baya sun bar ƙasan sun tafi neman lafiya a ƙasan Saudiya da ƙasan Egypt. Ina tsammanin ma ƙila muna tare da malam yanzu. Shi malam mahaifinsa kenan a matsayin zai kai ummansa ne, shi ma ashe bai da lafiya. Allah. Shi ma ga shi ma sai da aka bashi treatment na musamman daga gurin likita. To muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa jinya ya zama kafara gare su. Zura'an shi Dr. Jamil, muna fatan Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara shiryatar da su da zura'an mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
Wannan majalisi na Ramadan ta dai zo ƙarshe kenan, amma na tabbatar da in dai ana cikin halin lafiya bayan Ramadan, insha Allah ta'ala, majalisi da ake duk ranar Asabar, idan shi Dr. Jamil na gari, to na san insha Allah ta'ala wannan majalisi zai ci gaba. So da haka abin da ke kanmu kawai, kar mu ɗauki Ƙur'ani a watan Ramadan. A bayan watan Ramadan mu yi watsi da shi, mu rungume shi ga dangada, ko a cikin watan Ramadan ko a bayan watan Ramadan. Mu nemi albarkansa, mu nemi taimakon Allah da shi, mu nemi kariyan Allah daga shedanu na mutane da na aljannu, daga dukkan wani abin da zuciyar ɗan adam ba ta so. Mu nemi kariyan Allah subhanahu wataala ta hanyar rabewa da fakewa. Malam Usman, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka haske, ya ƙara maka buɗi, Allah ya shiryatar da zuri'anka, ya ji kan magabatanka.
Amin ya hayya qayyum.
Duk abin da kake kwaɗayi na alkhairi a duniya, Allah ya sada ka da shi. Abin da kake tsoro na sharri, Allah ya tunkuɗe maka.
Amin.
Sai kwamitin tafsiri a ƙarƙashin Malam Bukhari. Duk cikan wannan kwamiti In ka ga yadda suke zabara suna zambarma akan yadda za a tsara yadda tafsirin nan zai gudana, wato kamar an ce an gayyace su ne, an ce su zo su karɓi waɗansu sununin kuɗi.
Allahu akbar.
Wannan ya waya, wannan a ce a samu wancan, wannan a je a zauna can, a yi mitin can. Sakatarensu su ne Malam Aliyu. To duk cikansu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu haske, ya ƙara musu buɗi.
Amin.
Yadda suka hidimta ma littafin Allah, Allah ya hidimta musu a duniya da lahira.
Amin.
Kada Allah ya bar su da wayansu ko dabaransu.
Amin.
To sannan akwai wani wanda shi ma dole a yi masa godiya. Shi baina baina ne, shi ba inda ba shi, shi ba inda baya shiga.
Allahu akbar.
Yakan shiga gurin Dr. Jamil, yakan shiga gurin kwamiti, ni ma in ta kama zai zo shigo guri na. Ganin dai an daidaita, an samar da bakin zaren, an gano bakin zaren. Shine barista Sheikh Adam. Kasan shi nuqallibuhum zata yamin wa zata shimali.
Gaskiya ne.
In wata rana ka zo ka ga dama kira shi Alaramma, wata rana ka ce mishi Sheikh, wata rana maka ce mishi Imam.
Gaskiya ne.
Wata rana duka ƙyale wannan ka ce barista, don wata rana kila da court za ka gan shi a kotu, da court a kotu, ko ba ka ba zai kare gaskiya.
Gaskiya ne, insha Allah.
To shi ma dole a yi mishi godiya da jinjina da fatan Allah maɗaukan sarki ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara masa imani, ya kuma ƙara mishi fahimta, ya shirya mishi zuri'an sai ya ji kan magabatansa.
Amin. Amin.
Akwai waɗansu manyan mutane da ba zai taɓa yiwuwa a rufe wata jalsa ta tafsiri ba sai an ambace su. Manyan mutane ne, amma mutane ba sa ganewa. Su ne masu ɗauke-ɗauke. Sannan an ce wai ga mai ɗauke-ɗauke, ina wakilin Sunna TV? An ce wai yana ɗauke-ɗauke. Na ce e uzun khairin lakum.
Allahu akbar.
Mai ɗauke-ɗauken alkhairi kenan.
Allahu akbar.
Wannan alkhairin kila in ka ƙididdige mu yanzu ba mu ce mu dubu ba, amma za su yaɗa mu duniya, mutum miliyan 100 suna iya sauraron wa'annan karatuttuka, kuma su tarkace mana su daga nan har abin da Allah ya so. Yanzu duk sautin da ta fita a majalisar nan, in Allah ya kaddara muna da sauran shekaru, nan da shekara 100 za ka same shi. A zamanin ma da ba ci gaba ba kenan irin yanzu, za ka ga karatuttukan malaman mai irin su Malam Abubakar Gumi, ka ga karatu shekara 40, shekara 50. Ballantana yanzu da aka ci gaba, ana taskace abubuwa a wuraren ɓoyo da yawa. To wannan duk aiki nasu ne, su suka ɗaukan wannan alkhairin suke yaɗa ta ga duniya. Wallahi kun ji da rantsuwa da Allah, ni ba na bambance su da waɗanda suke yin karatuttukan, ladansu da darajansu a wurin Allah subhanahu wataala. Da wanda zai faɗi alkhairi da wanda zai yaɗa alkhairi, duk abu ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Kai dai kowa ya ikhlasi kawai.
Gaskiya ne.
Da haka masu ɗaukan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka shayar da al'umma alkhairai na littafin Allah da sunnonin ma'aikin Allah, to kuma Allah ya sa ku kwankwaɗi ruwan alkautsara.
Amin, amin.
Ku kwankwaɗi dukkan nau'o'in shirya.
Amin.
Allah maɗaukan sarki ya daidaita muku da ku da iyalanku, ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Manyan mutane waɗanda suke tare da su, su ma dole a ambace su. Su dama su tun asali su da taimako da agaji aka san su, sunansu ma 'yan agaji. To Allah ya agaza musu.
Amin.
Allah ya kyautata musu.
Amin.
Allah ya ƙara musu ilimi mai yawa mai amfani.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka.
Amin.
Allah ya ci gaba da amfani da su yana taimakon addini, yana taimakon al'umma.
Amin.
Su ma Allah ya taimake su a duniya da lahira.
Amin.
To sai kuma mu masu sauraro, ga mu nan ba mu da iyaka, mazanmu da matanmu, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka.
Amin.
Ya Allah, ka ƙara sanya mu so gaskiya. Gaskiyar nan shine Allah. Gaskiyar nan shine addinin musulunci. Gaskiyar nan shine alƙur'ani. Ya Allah.
Ka ƙara ƙaunatar da gaskiya a cikin zukatanmu.
Amin. Amin.
Habib ilaina al-imana.
Amin. Amin.
Wa zayyinhu fi qulubina.
Amin.
Wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin.
Amin. Amin.
Kuma ya Allah, duk abin da muka ji na gaskiya, Allah ka shiga tsakankaninmu da shedanin da zai hana mu aiki da ita.
Amin. Ya hayyu ya qayyum.
Duk abin da muka gane mai kyau, Allah ka ƙarfafe mu akan mi aiki da shi, kuma ka ba mu romo da lagwadan da ake samu a duniya da lahira idan an yi aiki da gaskiya.
Amin. Amin.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Amin.
Akwai dai waɗanda ya kamata a yi godiya gare su, amma duk su shiga cikin waɗannan. In baka shiga ta can ba, za ka shiga ta can.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Cika na ga Allah, ba zan iya lissafo kowa ba. To ga wani ya aiko da wata takarda, yanzu zan karanta ta. Mai girma Alhaji Abdullahi Mazadu, an kwantar da shi a asibitin ABU Tudun Wada, kuma shi ne wakilin dangin Zazzau. Haka yake. Muna roƙon malam da a sa shi a addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Kuma kullum da shi muke wannan tafsirin. Allahu akbar. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Shi hakimi ne kuma malami ne, limami ne kuma hakimi. Kaga saraki ne kuma malami. To jiki bai daɗi ba, muna fatan Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jinya ya zama masa kafara.
Amin.
Da sauran majinyata daga cikin al'umman musulmi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya.
Amin.
Ya ba mu lafiya ga baki ɗaya.
Amin.
Ya kuma sa lafiya ta amfane mu gurin yin masa da'a, mu ci moriyanta duniya da lahira.
Amin.
To ina ganin ai ƙarshen jilsan kenan ga baki ɗaya. Malam Usman, ko da wani abu?
Lalle ma indi ayi shay.
Malam Adam, ko da wani abu? Malam Bukhari, inda wani abu saƙo da za ku ba mu, ku ba mu. Idan babu shi, sai mu roƙi shi Alarama Malam Usman ya yi mana addu'a ta rufewa ga baki ɗaya. Kuma ina roƙo a ƙarshe, don Allah, don Allah, ‘yan uwa musulmi, mu tasa ƙasan nan da addu'a, mu tasa ƙasan nan da addu'a. Muna neman kyakkyawan shugabanci, shugabanci mai cike da rahama da tausayi, shugabanci da zai zama silan sauƙi ga 'yan ƙasa, shugabanci da zai zama mana ƙofa da za mu kusanci Allah, mu daina giba, mu daina annamimanci, mu daina gaba da junanmu. Muna faɗuwa gurin tafsiri, amma sai ga mutane musulmi suna gaba, wai wannan shi ya ɗauki wancan jam'iyya, wancan ya ɗauki wancan jam'iyya, su kuma a can sama bori ɗaya suke matsafi. To don Allah kuma tasa ƙasar nan da addu'a. Idan muka samu kyakkyawan shugabanci, da yardan Allah, har waɗannan matsalolin da muke kuka da su a ƙasar nan, matsalar tsaro, matsalar cin hanci da mu tasa ƙasar nan, mu raɓe a wurin Allah, mu roƙo mu Allah alkhairan duniya da na lahira ga mu 'yan ƙasan da kuma ƙasan ma dai gabaki ɗaya. To Malam Usman, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
آمين.
اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونعوذ بك لما لا نعلم.
آمين. آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
آمين. آمين.
اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك.
آمين. آمين.
اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما.
آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، وآتنا الحكمة. اللهم آتنا الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل أعمالنا صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة ونستعيذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا